أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. الحمد لله. A yau za mu rufe zama da muke yi na gabatar da karatuttuka a wannan shafi mai albarka, wanda ya daidai da yau Ramadana 28 a lissafinmu, a lissafin ba'arin 'yan uwa kuma 29, hijirar manzan Allah 1443, wanda ya daidai da watan huɗu miladiya 2022. Muna godiya ga Ubangiji Madaukakin Sarki da ya raya mu, ya ba mu lafiya, muka samu taufiƙi da dacewar azumtar wannan wata mai alfarma. Za mu gabatar da tambihi, jan hankali, nasiha ko faɗakarwa akan waɗansu al'amura daban-daban. Da farko, tambihinmu da jan hankalinmu zai tafi ne zuwa ga shi kanshi wannan ibadar ko wannan ibadar da muka kammala ko muke shirye-shiryen kammalawa, wato ita ce ibadar azumi. Kasance shi ɗaya daga cikin rukunan musulunci, kasancewar shi ibada mai girman gaske da Allah ya wajabta mana. Azumi makaranta ce da bawa yake samun tarbiyya, yake samun saƙafa, yake samun wayewa, yake samun tarbiyyar ruhi a cikinsa. Idan har ya zamanto mutum ƙishirwa da yunwar da ya sha kawai sun ƙare a na zahiri ne, amma bai samu canji, bai yi tasiri a sulokin shi na yau da gobe ba, to lallai azumin shi bai cika sharuɗa kuma bai samu natijar da ake samu na yin azumi ba. Domin Ubangiji cewa ya yi azumin an wajabta shi la'allakum tattaqun. In ya zamanto ƙarshe mutum bai ji ya samu tatsawuri da ci gaba a taƙawa. Menene taƙawa? Nisantar abin da Allah ya haramta da kuma jibintar abin da Allah ta'ala ya wajabta wa bawa. In ya zamanto bawa ya gama azumin kwana 29 ko kwana 30 amma bai ga canji na taƙawarsa ba, to lalle azumin shi akwai ayat tambaya akai. Samara ɗin da ake samu wajen yin azumi, falsafar yin azumin da Ubangiji ya abbara ya sarraha a cikin Alkur'ani mai tsarki bata samu ba. Wannan kuma kusuran ne, asara ce mai girman gaske a ce kwana 29, kwana da 30 bawa bai iya tarbiyyantar da ruhinsa da zuciyar shi a cikin dare da ranakun waɗannan kwanaki ba masu tsadar gaske, har ya samu tarakki a takawar shi, to lallai akwai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ciki. Da haka muna jin hankali. Na farko, darasin da muka koya a makarantar azumi, karatun Alkur'ani, istighfari, hailala, tsayuwan dare, nafilfili, kula da wajibai, ciyarwa, kyautatawa, zumunci, waɗannan darussan da muka koya a cikin watan azumi da azumi ya koyar da mu, kada mu yi wasa da su ko bayan wucewar azumi. Ya zamanto mun riƙe aƙalla kashi 80 in bai zama 100 ba na waɗannan darussan, mun ci gaba da muraja'arsu, mun ci gaba da mubahasa a kansu har zuwa wani watan idan Allah ya ƙadarta muna cikin ɗaiɗai kuɗin da za su samu taufiƙin ganin wani watan mai zuwa.
Domin ba kowa ne zai kai ba. Da haka yadda Allah ya sa muka ribaci wannan fursa ɗin, to mu yi ƙoƙari mu riƙe ta. Kada bayan azumi mu watsar da su, kula da sallanmu da tarbiyyar da duk muka samu, darussan da muka koya azumi zamanto kuma sun taƙaita ne iya azumi. Ana yin idi mu koma rayuwarmu ta baya ko ta zamanto aswa min zalika. Wannan babbar asara ce. Natijar azumi ba ta zama natija mai kyau ba, ba a samu fa'idar da ake so a samu ba na wajabta mana yin azumi. Da haka lalle mu yi ƙoƙari, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, mu ga cewa mun ribaci riƙe waɗannan darussa da kyawawan ayyuka da tarbiyyar da muka sha muka kwankwaɗa daga bakunan malamai mabambanta daga jihohi mabambanta. To mu riƙe su, mu ci gaba da aiki da su gwargwadon iyawar mastata'atu. Kada mu sakaci, kada mu watsar da su bayan wucewar azumi. Sannan karatuttukan da mu muka gabatar a nan, wanda shimfiɗa ce muka yi ta yi na mahimmancin Alkur'ani, darajarsa, girmansa, wajabcin riƙo da shi, kasancewar shi fitila shari'a, wanda muka kai ƙarshe da wajabcin binsa yana da alaƙa da bin Ahlul Baiti, har muka kawo gaɓar da muka riƙa yin muƙaranan ayoyi na cewa yau al'umma nan ta jahilci Ahlul Baiti ta hanyar ƙoƙarin da malaman suka riƙa yi wajen raba Ahlul Baiti da Alkur'ani, bayan abu ne guda ɗaya, bayan abubuwa biyu ne Allah ya haɗa su suka zama ɗaya daga bakin manzon Allah ya ce a riƙe su ba za a ɓata ba bayan bayana. Ta yadda wasu ayoyin da suka yi magana akan falalar Ahlul Baiti al'umma sun jahilce su, al'umma ba su san su ba, ba a sanar da su, ba a yayata musu su, ba a rubuce-rubuce a kansu, ba sa ganin ana hawa mumbari ana magana a kansu kamar yadda ake yin akan waɗansu ayoyin da suke magana akan waɗansu waɗanda ba Ahlul Baiti ba. Wannan shine muƙarar da muka yi ta yi. Wannan bai wadatar ba, akwai buƙatar mu zaburar da kanmu, mu yi hoɓɓasa, mu ci gaba da bincike da bin diddigi da gano cewa Ahlul Bait ɗin nan da Allah ya haɗa su daga harshen manzon Allah da Alkur'ani, wace irin alaƙa, wani irin tansiki, wani irin insijami suke da shi. Za mu samu cewa a wurinsu ne ake samun fassara Alkur'ani ta haƙiƙa, a wurinsu ne ake samun shirye da take cikin Alkur'ani wadda Allah ya ambata, a cikinsu ne, a wurinsu ne ake samun hasken da Alkur'ani yake ɗauke da shi, a wurinsu ne ake samun dacewa da sakinar da Alkur'ani yake da shi. Da haka lalle akwai buƙatar al'umma ta fahimci cewa Alkur'ani da Ahlul Baiti ɗan juma ne da ɗan jummai. Ahlul Baiti suna fassara Alkur'ani ne, suna tarjama Alkur'ani ne, suna waddaha Alkur'ani ne, suna sharhin Alkur'ani ne, suna fito da ilmummuka da ma'arifu da suke cikin Alkur'ani ne, suna fito da shari'a da take cikin Alkur'ani ne, wanda shi kuma kundi ne, dastor ne, constitution ne da yake ƙunshi da rayuwar ɗan adam daga haihuwarsa zuwa shiga kabarinsa. Constitution ne da sai an bi shi za a samu tsira duniya da lahira. Tsari ne, manhaji ne, nizami ne da sai in an bi shi bawa zai sami tagomashi a duniyance da kuma lahirance. Kenan mulazaman haɗa su, mulazaman karɓa daga wurinsu abu ne da hankali yake hukunta haka. Baka buƙatan aya ko hadisi akai, tare da cewa ayoyi sun tabbatar da hakan, tare da cewa ruwayoyi sun tabbatar da cewa komawa zuwa ga ahalin zikir, komawa zuwa ga waɗanda suka san Alkur'ani, ma'abota al'amari, Alkur'ani da ayoyi sun tabbatar da haka, hankali ya wajabta haka. Haka dole ne a koma zuwa ga Ahlul Baiti wurin fahimta da riƙo da karɓan shari'ar da take cikin Alkur'ani a matsayin shi na shari'ar da manzon Allah ya zo ya bar mana, ya kuma ɗora mu akanta, ya kuma ce a kanta za a rayu, kuma ita ce tsiranmu duniyarmu da lahiranmu. Gaba ta gaba da za mu ba da shawarwari kuma mu yi nasiha ga junanmu, a matakin farko za mu fara ga shugabanninmu. Shugabannin nan sawa'un na siyasa ne ko ka shugabanni ne naɗaɗɗu. Duk wanda Allah ta'ala ya ba shi wata dama ta madafin iko, zaɓaɓɓen shugaba ne ko naɗi, naɗin nan ya shigo da sarakunanmu tare da raunin da suke da shi a tsarin gudanarwar mulki musamman a ƙasarmu Najeriya. Amma shugabanni da madafin iko na ayi a bari yake hannunsu, Stiyarin juya al'umma Allah ya danka a hannunsu, to lalle akwai buƙatar su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah akan wannan wakilci da amanar da Allah ya danka musu. Ko musulmi ne shugaban nan, ko ba musulmi ba ne shugaban nan, ko ɗan shi'a ne shugaban nan, ko ba ɗan shi'a ba ne shugaban nan, ba wanda yake kokwanton cewa zai mutu. Babu wanda bai taɓa ganin an mutu ba. To ya sani, ko mu sani, ko ka sani, ko ki sani, ko ku sani, ko kuma su sani cewa wallahi sai Allah ya tambayi bawa wannan amanar da aka baka. Kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowannen ku sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Allah ya danka amanar mutane a hannunka, ya kamata ka san cewa ka yi ƙoƙari iyawarka ka kiyaye haƙoƙin nan nasu. Al'ummar nan ana cikin ƙunci, ana cikin matsi, ana cikin takura, banda tattalin arziki, wasu abincin da za su ci ba su da shi, ga rashin tsaro, ga rashin kwanciyar hankali, ga matsaloli nan sun yi mana kace-kace. Kuma muna da tsari, muna da shugabanni wanda da an kwatanta adalci a cikin shi, to da wa'annan matsalolin nan ba su muke tattaunawa ba a yau. Wa'annan matsalolin da sun zama tarihi. Amma rashin kwatanta adalci daga ɓangaren shugabanni, rashin bin tsarin da ya kamata a bi wurin gudanar da al'umma ya haifar da faɗawar al'umma cikin irin wannan mawuyancin halin na lahawla wala quwwata. Don haka nauyi mafi girma, mafi tsoka yana kan wuyan shugabanni, domin su ne masu stiyari a hannunsu, su ne Allah ya danka amanar gyaran a hannunsu daga tushe. Idan shugabannin nan suka so, komai zai gyaru. Da haka su ji tsoron Allah. Kar ka ɗauka wannan damar da ka samu za ta dawwama, ba za ta dawwama ba. Kafin kai, kowane mukami kake kai, kowane matsayi kake kai, kafin kai na tabbatar ka san wasu sun zauna yau ba sa nan, ko suna raye sun zama 'yan kallo, ko wasu ma ba sa duniya. Kai ma ba za ka tabbata ba, za ka tafi. Kuma abin da ka shuka tun a duniya shi za ka girba, kafin kuma ka je lahira Allah ta'ala ya tambaye ka akan amanar da ya baka. Talakawan Najeriya ana cikin kunci, ana cikin matsi na ba gaira babu dalili. Arzikin da Allah ya mana a ƙasarmu na noma da ƙasar noma da ruwan kiwo na dabbobi da ma'adanai na ƙasa, bai kamata a ce muna wannan talauci ɗin ba. Amma me ya haifar mana? Rashin tsari, rashin kulawa, rashin kwatanta adalci daga shugabanninmu. Lallai ne san cewa suna da nauyi da in ba su sauke ba Allah zai tambaye su. Da haka muna roƙo, muna jan hankali, muna jan kunne ga shugabanni su yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin da ke kansu. A lokaci guda masu kuɗinmu su ma suna da gudunmawar da za su bayar. Alhamdulillah, dole a jinjina musu irin wannan gabar. Za ga a watan azumi ana ciyarwa dare da rana, lungu da saƙo, kowa gwargwadon ƙarfin shi. Wannan abu ne mai kyau. To waɗanda Allah ya hore irin wannan damar kada su taƙaita kurin da sai watan Ramadana. Buƙatar al'umma na wannan abin da kuka ciyar, komai ƙanƙanta shi a watan Ramadana, buƙatuwar al'umma zuwa gare shi ba kurin a Ramadana ba ne ba, bal ahwaj kharijin Ramadan. Al'umma tana buƙatar shi sama da haka ma a wajen Ramadana. Akwai al'umman da suna rayuwa ne wata 11 a cikin irin wannan yanayi ɗin da kuke tunanin sun zauna kun taimaka musu a cikin Ramadana. Da haka a yi ƙoƙari, kuma amana da Allah ya baku ba ta ku ji daɗi ba ce da ku da iyalanku da makusantanku kawai ba, a'a. Arziki shi ma da dukiya amana ce Allah yake bawa bawa kuma ya jarraba shi a kanta. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan damar, ka ciyar da abin da Allah ta'ala ya azurta ka da shi. Ciyarwa ba ta kawo talauci. Kada mu koyi rowa. Shi ne rabanka, shi ne amfaninka. Babu wanda yake mutuwa da ko sisi ne, ko nawa ka tara za ka tafi ka bar shi. Da haka ka ciyar. Masu kuɗin muna ƙara jan hankali, lalle ana ƙoƙari, to a ƙara linkawa. Ana da gudunmawar da za a iya bayarwa wurin ragewa raɗaɗin talauci da ƙuncin rayuwa da al'umma take ciki idan masu kuɗinmu suka yi abin da ya kamata cikin tsari mai kyau. Lalle akwai buƙatar wannan. 'Yan kasuwanmu wayanda suke da hali su ma abin a jinjina musu ne wasu daga ciki.
An samu wasu, alhamdulillah, a cikin watan Ramadan ɗin zaga sun takaita kayan masarufi, a dai lokacin da wasu kuma suke lallinkawa, wa iyazu billah. Lokacin watan rahama, lokacin tausayawa baya, a lokacin wasu suke tsanantawa. Duk ribar da zaka samu, duk arzikin da zaka samu ta dalilin zafafawa wani da kuntatawa wani, wannan ma kuma mai azumi khalisan lillah, wallahi wannan ba za ta yi albarka ba. Wannan ribar ba za ta sa ka zauna cikin arziki ba, ba kuma za ta hana ka talauci ba. Sannan kuma baka sai wa kanka alkhairi ba. Da haka 'yan kasuwanmu, wannan sauƙaƙawan waɗanda suka yi, Allah ta'ala ya saka musu, kuma su ɗore a kan shi, ba kurin shi ma a Ramadana ba. Masu kuma zafafawa, masu ganin cewa Ramadana ya zo sun wasa wuƙa shine watan arzikinsu, to wannan tunani ne mummuna, ba kuma hanya ce mai ɓullewa ba. Da haka mu ji tsoron Allah, manyan 'yan kasuwa da matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa, a duk halin da kake ciki, mafi alkhairin ɗan kasuwa shine wanda zai siyo da sauƙi kuma ya siyar da sauƙi. Ruwayoyi sun tabbatar da wannan. Da haka a yi ƙoƙari a taƙaita da riba halattacciya wacce ba a matsawa al'umma ba. Kada ka ɗauka cewa lokaci ne da ya kamata ka yi arziki don ka samu wata dama ta kasuwanci. Malamai suna da gudunmuwa wurin su shagaltu da wajen ilmantar da al'umma. Al'umma nan tana cikin jahilci, ga ƙangin talauci, ga rashin kwanciyar hankali, a dai lokaci guda kuma tana cikin ƙangin duhun jahilci. Yau wuraren da alwala ba su iya ba suna da yawa. Yau wuraren da sallah ba su iya ba suna da yawa. Yau wuraren da addinin ma bai je musu ba suna da yawa. Da haka malamai, mu yi ƙoƙari mu shigaltu da ilmantar da al'umma su san Allah, su san manzo, su san Alƙur'ani, su san Ahlul Baiti, su san sallah, su san azumi, su san wajibcin da ke kansu, su san kyakkyawan mu'amala. Ya zama to majalisanmu da mimbarorinmu da makarantunmu akan wannan asasin suka ɗoro. Amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kada mu shagaltu da aibata junanmu, kada mu shagaltu da tallata mazhabar mu kawai, kada mu shagaltu da ƙoƙarin ɗaukaka ni sai an sani ni ne wani, kada mu shagaltu da ni ɗariƙa ta dole a fahimce ta, kada ka musulci da tunani na dole ne ya fardantu akan kowa. Wannan duk ba shi ba ne mafita. Abin da ka fahimta, na'am, akwai haƙƙin ka sanar da al'umma su san shi ta hanyar da ta dace. Amma rigingimu tsakanin malamai, wancan ya aibata wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya ci mutuncin wancan, wasu kalmomin in kana jin su suna fitowa daga bakin wanda shi yake da'awar malinta akan mumbari na malinta a cikin masallaci a gaban almajirai, wallahi ko shugaban 'yan tasha mai kamala ba zai iya furta irin wa'annan kalaman ba. Kaji malami ne zai iya zama akan mumbari saboda an saba mishi, saboda abin da wani fahimta saɓanin nashi ne, saboda yana ganin wani ya ɓata, saboda yana ganin wani bai ba, amma kalmomin da yake amfani da su wurin a tunanin shi gyara ne ko daidai zai yi, sun saba da koyarwar Allah da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kalmomi masu nauyi, wani ɗan iska ne, wani ɗan banza ne, wani shashasha ne, wani jahili ne, wani wannan ba kalmomi ba ne da suka dace su fito daga malamai. Bal malamai ne ya kamata su tarbiyyantar da al'umma almajirai gujewa irin waɗannan kalmomin a tsakanin mu'amalar su ta da gobe. Amma mal asali to yau daga bakunan malamai ake jin irin waɗannan kalmomi ɗin. Yau malamai sun sauka daga gwadaban tallan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, an koma tallan fikira da tunani da ɗariƙa da mazhaba, an shigalta da wannan. Wannan kuskure ne mai girman gaske. Na'am, kai koyar, ka sanar da al'umma akan mazhabar da ka fahimta. Malikiya ka fahimta, koyar da ita ta hanyar da ta dace. Hambaliya ka fahimta, haka nan. Shafi'iyya ce, Shi'a ka fahimta, yi ƙoƙari ka sanar da al'umma ta hanyar da ta dace. A'a, Tijjaniya ce, Ƙadiriyya ce, Shaziliya ce, Naƙashabandiya ce, kuma wace ɗariƙa ce, Ƙur'aniya ne kake so mutane su fahimta. Akwai uslubi mai kyau da Allah ta'ala ya bayar, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Cin mutunci da kafurta juna da wawantar da jahiltar da amfani da kalmomi da lafuzza masu tsauri waɗanda ko kai ne ake so a gane da kai wani aka gaya maka sai ranka ya ji ba daɗi, dan me kai zaka faɗa wasu a ƙoƙarin ka na ka shiryar da shi dan kana ganin shi ɓatacce. Ƙarshen ɓata shine wa Wanda ya ce shi Ubangiji ne, shirkar da Ubangiji ce ba ya yafe wanda yake kanta. Amma da Allah ya tashi aika mishi ɗan sako sai ce ku gaya mishi magana mai taushi, faqula lahu qawlan layyina. Da haka ya kamata malamai mu ji tsoron Allah, mu shagaltu da ahammiya da take kanmu, mu bar wasu abubuwan da ko da suna da muhimmanci akwai ahammu min. Shagaltu da mutane su san sallah, su san azumi, san darajar Alkur'ani, san darajar manzan Allah, san darajar Ahlul Baiti, san darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, san darajar waliyai, san darajar malaman kansu. Yau an kawo zaman da saboda zamewar da sauka daga gwadaban da malaman suka yi, al'umma ta fara rena malaman. Yau malanta ba ta da kima. In ka ga mutum yana girman malami, to ra'ayinsa ne ya zo ɗaya. Amma duk girman malami, duk karatun da ake tunanin yayi, duk wani matsayin da yake shi, in ya saba da ra'ayinka, manomi mutumin da in ka haɗa mishi jumla ɗaya ya rakkaba maka ita ba zai iya ba, shine zaka ji ya buɗe bakin cewa wani jahili ne. Kimar malintar tasbi, kimar malama an watsar da ita. Girman malami yana da ta'allaki da kurin ya dace ya faɗi da abin da ya dace da zuciyarka da sarranka, ko ɗariƙa ku ɗaya ko mazhaba ku ɗaya, sannan ne zaka girmama shi, sannan kake ganin girman shi. Amma saɓawa haka, ko ma wane ne kana iya keta shi, kana iya cin mutuncin shi. Al'umma ta kai irin wannan yanayi da me ya haifar da wannan? Sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin da zai shiga. Malaman ne suka sauka daga layin ƙala Allahu ƙala Rasulu, suka koma faɗan wani abu saɓanin wannan. Ba Allah da manzo suke tallata ba, mutum yana ƙoƙarin ya tallata kansa ne ko ya tallata wani abu nashi daban ta kuma hanyar da bata dace ba, ta saba wa da ƙala Allahu ƙala Rasulu. So lalle akwai buƙatar malamai mu ma mu ji tsoron Allah. Allah ya ɗora ya damƙa amanar shiryuwar wannan al'umma a hannunmu wani juz'i. Na haka mu gaya masa abin da Allah da manzo ta hanyar da ya dace. In mun gabar namu hana ta hanyar da ta dace. In za mu yi umarni, mu umarni ta hanyar da ta dace. Mu faɗa kanmu gaskiya, mu shiryantar da kanmu, mu gaya wa al'umma gaskiya, mu shiryantar da su ta hanyar da ta dace, mu gaya shugabanni gaskiya ta hanyar da ta dace a lokacin da ya dace. Wannan shine babban nauyin da ke kan masu kiran kansu malamai da mu almajirai gabaki ɗaya. Idan muka dawo kan mu talakawa kuma, su ma suna tasa mas'uliyar. Dole sai ka gyara kanka kai ma. Idan shugabanka ya lalace, idan 'yan kasuwarka sun lalace, idan masu kuɗinka ba su da imani, idan sarakunanku ba su da tausayi, idan malamanku sun sauka daga layi, to kai yi ƙoƙari ka ga cewa ka gyara kanka tsakaninka da Allah. Ya kake kula da sallarka? Ya kake kula da iyalinka? Ya kake kula da maƙwabtanka? Ya zumuncinka yake? Ya mu'amalarka take da abokan zama? Ka gyara kanka da kanka tun daga cikin gidanka kafin ka fito waje. To amma mu kanmu a mu'amalar mu, kowa in ya samu dama ƙoƙari yake ya cuci ɗan uwansa. Wancan yana hikidin wancan, wancan yana jin haushin wancan, wancan baya shiri da wancan akan abin da babu gaira babu dalili. Da haka mu kanmu talakawa dole sai mun gyara al'adarmu, mun gyara ɗabi'unmu, mun gyara tsakaninmu da Ubangiji da kuma tsakaninmu da ɗan uwanmu talakawa. Allah sai ya tausaya mana, sai ya kawo mana shugaban da za su ji kanmu. Allah sai ya kawo mana mafita, ya ƙarfafa zukatunmu, ya haskaka mana. Amma in ya zama to dama mu ma lalatattu ne, to shugabannin za su lalace. Da mu muke haifar da shugabannin. Kowa ya sani ƙuri'a take kai shugaba ya samu madafun iko a ƙasar mu. Kuma mun san wane bai cancanta ba, wane ba zai iya ba, amma saboda mata'un qalil da la yughni min ju da za a baka ₦500 sai ta sa ka ɗauki wannan ƙuri'a ka zaɓi wanda zai je ya azabtar da kai da 'ya'yanka da jikokinka shekaru. Wannan wace toshewar basira ce. Da haka dole mu amfani da ƙarfinmu da Allah ya bamu a wannan lokacin a zamanance. Ƙuri'an nan tana da muhimmanci, wanda yake da ita ya adana ta, wanda ba shi da ita yi ƙoƙari ya yi ta. Mu kalli mutane da cancanta su, ba da jam'iyya ba, ba da matsayi ba, ba wani an san shi ba, ba wani shugaba ne, wani ba shi wani a'a. Mu husnul zahir, mu kyautata zato, mu yi addu'a, Allah kuma zai taimake mu, ba za mu yi zaɓen tumun dare ba. Ina wanda zai ce ai an kyautata wannan shugaban da ake kai, an kyautata mai zato, amma ga halin da aka shiga ciki. Wannan kada ya karya wa mutane gwiwa. Al'ummar Najeriya sun kyautata wa shugaba Buhari zato, Zai hana kaza, zai hana kaza, zai gyara kaza, zai gyara kaza, amma babu abin da ya gyaru daga ciki sai wanda ya lalace. Gazawar daga gare shi kashi 80 take, da waɗanda suke tare da shi, waɗanda ya zaɓo su taimaka mishi. Kowa yana da gudunmawar da ya bayar, har mu kanmu talakawa. To da haka mu ƙara yin irin wannan kuskuren, kuma wannan ba zai hana mun nan gaba mu ƙara dubawa. Hausa suna cewa na Allah baya ƙarewa. Wane ne kuma za mu kyautata mishi zato, mu dogara ga Allah, mu tawassuli da manzan Allah, mu barwa Allah. Amma dai matakin farko lalle ne kada mu yadda a sai ƙuri'ar mu, kada mu yadda a sai 'yancin mu, kada mu yadda a bautar da mu akan 500 ko 1000. Don wani lokacin da gangan su shugabannin suke ƙagarwa wannan al'ummar talauci don a talautar da ita, amfani da talaucin ta wurin jan akalarta zuwa inda ake so. Don haka nan an riƙe, babu ayyukan yi, babu wuta, babu ruwa, babu tsaro, babu titi, an rufe boda, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai lokacin da buƙatar da suke ta talakawa ta zo, lokacin ne an buɗe boda, an za ɗauki empower, za a yi empowerment, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. A yaudari talaka, sai a fito da abinci a raba talaka, buhu shinkafa ko rabin kwano, injin taliya, injin markaɗe, 2000, 5,000. Haka ake rena wa talaka hankali. To bai kamata kuma mu talakawa mu zamanto wawaye ba irin wannan. Kuma wannan abun ba wai bana aka fara ba ko bara, haka ake dama. Amma talaka sai manta shekara 4 nan yana cikin azaba da kunci, shekara 8 yana cikin kaskanci da wahala. Amma 'yan satuttuka ko 'yan watanni sai a canza mai saboda an bautar da shi cikin talauci. Amfanin talaucin kenan dama da aka kaga mishi na ba gaira babu dalili, dan a yi amfani da wannan dama da. To lalle sai mun farka, mun yadda da jure talaucinmu na shekara 1 ko shekara 2 don mu samar wa da 'ya'ya da jikoki kyakkyawan sakamako. Wannan ina magana ne a tsarin dimokuraɗiyyanci. Walantana mu musulmi da Allah ta'ala ya ba mu tsari, ya ba mu kundi, ya ba mu hanyar da za mu bi mu rayu rayuwa mai kyau a duk inda muka samu kanmu a cikin kowane irin yanayi. Da haka dole ne mu koma ga Allah, dole ne mu koma zuwa ga kitabu da sunna, dole mu koma me Allah ya ce, me manzo ya ce, me Ahlul Baiti suka ce, Allah da manzo sun ce, me suke nufi. Amma amfani da talaucin mu a sai yancinka, wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Matanmu da mazanmu, yaranmu da matasanmu, yara sun lalace babu tarbiyya. Kaga ƙananan yara, ƙaramin yaron da shekara 10 shekara zai iya kashe mahaifiyarsa, ƙanwar uwarsa. Wace irin musiba ce wannan? Ƙaramin yaro zai iya kashe ɗan uwansa, zai iya satan kuɗi. Mata kunya ta ƙare, fitsara ta yi yawa, rashin tarbiyya ya lalace, matasa babu aikin yi. TikTok, Facebook, Instagram, Twitter ta shagaltar da mu, mu ci mutuncin junanmu, mu keta alfarman kowa, ba ma ganin girman kowa da darajar kowa, ba shugabannin ba, ba malaman ba, ba sarakunan ba, ba junanmu ba, kowa za ka iya ketawa. A lokaci guda kuma ka zo kana kukan ka babu kaza, babu kaza, bayan kai ma kana da hannu a ciki dagulewa al'amura ɗin. Da haka dole mai kan mu faɗa mu ga mun yi abin da ya kamata ne. Keɓantacciyar nasiha zuwa ga 'yan uwa masu wilaya, mabiya Ahlul Bait alaihi wasallam, musamman na Najeriya. Dalilin mu ƙara jin tsoron Allah, mu yi haƙuri da saɓanin da ke tsakaninmu, mu haɗa kanmu mu yi tafiya a inda muka haɗu, a inda muka rabu mu girmama ra'ayin kowa. Idan za mu yi hani da mummuna ko ɓarna ko gyaran da muka hango, mu yi shi da usulubin da Allah da manzo da Ahlul Bait suka bi, suka koyar, suka umarta da ai. In za mu yi umarni ma haka nan. Kada mu yadda mu ci mutuncin junanmu, mu keta alfarmar junanmu, bayan Allahnmu ɗaya, manzanmu ɗaya, alƙur'aninmu ɗaya, alƙiblanmu ɗaya, imamanmu ɗaya, maraji'anmu ɗaya. Fitila da take haska mu inda muke karɓar shiryar mu, maɓuɓɓugan mu, dukkanmu muna sauraron Imamul Hujja ne. Babu dalilin da zai sa mu shigaltu da cin mutuncin juna. Babu dalilin da zai sa mu daina girmama junanmu. Saɓanin fahimta ba rigima ba ne ba. Saɓanin fahimta ba cin mutunci ba ne ba.
Dole ne mu yarda mu rayu akan haka. Dukkan mu kuma babu ma'asumi, wanda duk ya kuskure a bi hanyar da ta dace a gyara mashi kuskurensa. Kai kuma in ka yarda kuskuren ne ya kuma tabbata kuskuren, yi ƙoƙari ka gyara. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, karɓan gyara ba aibu ba ne, baya nuna cewa wata tawaya ce ko gazawa ce. Kayi abu an fito an nuna maka ba daidai ba ne ba, ya sabawa da qala Allahu qala rasuluhu qala amirul mu'minin ko qala a'immatu Ahlul Bait, ko ya sabawa kaɗin da maraji ai wa'anda ake karɓan shari'a a wurin su suke kai. Yi ƙoƙari ka karɓa da zuciya ɗaya. Mu girmama ra'ayi da junanmu, mu fitar da junanmu, abin da ya haɗa mu ya girma abin da ya raba mu. Mun haɗu a asasin abubuwa usulai, mun rabu ne akan wasu furu'u na juzu'iyat. Don haka kada mu bari maƙiya su amfani da wannan damar. Wancan yana zagin wancan, wancan ɗan wilayatul faqih ne, wancan ɗan shiraziya ne, wancan ikbari ne, wancan usuli ne, wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan zakzakiya ne, wancan ɗan rap ne, wancan ɗan malam Hamza ne, wancan ɗan haidariya ne, wancan ɗan takaribiya ne, wancan ɗan gasu nan mun rarraba kanmu da sunaye ma anzalallahu biha min sultan. Amma fa dukkan muna cewa labbaika amirul mu'minin, labbaiki Fatimatu Zahra. Wannan bai isa mu girmama junanmu saboda shi ba. Saɓani a kaifiya ba wani abu ba ne ba. Ka fahimci za ka yi abu kaza, za ka isar da saƙon halbai da wata kaifiya, fine and good. Wani zai saba da wannan kaifiyar. Idan an gano kuskure, a bi hanyoyin da suka dace na hankali da na shari'a wurin gyaran kuskuren kowa, kuma a karɓa. Amma kada mu shagaltar da kanmu da aibata juna. Kada mambarorinmu da majalisanmu su zamanto na cin mutunci da ƙoƙarin fito da aibobin juna ne. Duk wanda ya suturta aibin wani, shi ma Allah zai suturta aibin shi. Don cikin babu tsarkakakku, kowa cikin laifi yake rayuwa. To menene burgewa, menene jin daɗi yau ka zauna kana talla, kana ƙoƙarin binciko da zaƙulo aibobin mutum bawa mai rauni, saboda kawai ya saba da kai a wata juzu'iyya ta fahimta? Ba ya saba da kai akan Allah ba ɗaya ba ne ba, ko cewa manzon Allah ba shine annabin ƙarshe ba, ko cewa a'immatu Ahlul Baiti ba su ya kamata abu ba. Ba akan wannan usulan ya saba da kai ba, akan wata juzu'in juzu'i ne. Amma za ka iya keta shi ka ƙirƙiri, wani lokacin ma ƙirƙira za ka yi aibin. Wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Wannan ba koyarwar Ahlul Baiti ba ce ba, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce umuma. An ci mutuncin Ahlul Baiti, an saba da su a fahimta, an tozarta su, babu irin abin da ya musu ba, amma raddul fi'il ɗinsu ba irin mu yanda muke yi ba ne ba. Kana takamar an ci mutuncin Ahlul Baiti, raddul fi'il ɗinka ba irin raddul fi'il ɗin da shi imamin aka yi masa ba. Ƙila an taɓa imamin irin wannan ko sama da wannan, wani irin raddul fi'il, wani irin martani ya mayar? Kai ba irin wannan kake ba. So mu ji tsoron Allah. Kada mu shagaltu da maslahohinmu na ɗaiɗaiku, mu manta da maslaha amma. Muna cikin al'umman da mu ne aƙal, muna cikin al'ummar da mun fi su rauni, muna cikin al'ummar da aƙidar mu ita ce baƙuwa, muna cikin al'ummar da muke rayuwa cikin maƙiya safe da rana, dama da hagu. Kullum ƙirƙirar ƙarare ake a kanmu, ba mu yarda da Ƙur'ani ba, muna zagin sahabbai, muna kaza, muna kaza. Wasu ma haushi suke ji yau an ba wani minista, an ba wani mukami, wani zai yi takara, wani ɗan kaza, kawai saboda yana ɗan shi'a. Wannan yana ɓata musu rai, tare da wannan raunin da muke shi da ƙanƙanta da muke da shi. To don haka rigima da junanmu ba namu ba ne ba. Mu zama masu afuwa, mu zama masu yafiya, mu zama masu kawaici, mu zama masu sadaukar da masalihir namu na ɗaiɗaiku akan maslaha, amma mu kalli maslahar mazhaba ɗin a dunkulanta. Ya za a yi mu cicciɓa wannan mazhabar, kama can, kama can, kama can, tallafo can, mu ɗaga ta, wannan hasken da ake ƙoƙarin disashewa al'umma miskina ya isa zuwa gare ta. Wannan shiryar da al'umma aka katange ta da ita, mu karya wannan katangar, shiryar nan ta watsu cikin al'umma. Wannan shine wazifar da take kanmu, wannan shine nauyin da ya kamata mu mai da hankulan mu, mu shigaltu da shi, ba abubuwan da yanzu muka shigaltu da kanshi ba. In kan mutum ya ware awa ɗaya, ƙila minti 40 cin mutuncin wani zai. Ba ƙala Imamu Sadiq, ba ƙala Imamu Rida, a'a, tunanin shi da fahimta su ne haka. Mun ɗauka hakan ne, menene fa'ida a ciki? Mece riba za ka ci a ciki? Wace maslaha za ka ci? In akwai maslahar, auna ta da salbi ɗin Mafsada ɗin wannan, aƙalan wanne ya kamata ka rajjaha? Ba na tsammanin maslaha za ta rinjayi mafsada ɗin. Amma in muka kau da kai, ba komai ake magana akan shi. Mu haɗa inda muka haɗu, mu aiki da murya guda ɗaya. Inda muka rabu, kowa ya koma kan fahimtarsa tare da girman fahimtar kowa. Inda aka hango kuskure ko tuntuɓe ko rashin fahimta akan fahimtar wani, a bi hanyar da ta dace a isar mashi da gyara, shi kuma ya karɓi gyara. Idan muka yi wannan, mu kanmu adalci, mun yi wa mazhabar adalci, kuma a immatu Ahlul Bait za su yi farin ciki da mu. Amma wallahi kasman billah, halin da muke ciki da mu'amalar da muke da junanmu, babu wani daga cikin a'immatu Ahlul Bait, musamman sahibul asr wa zaman da yake rayuwa cikin mu, yake ganin abin da muke aikatawa, yake jin abin da muke furta, babu wanda yake farin ciki da wannan. Babu. Ka yadda ko baka yadda ba, ka gane ko baka gane ba. Da haka mu yi kanmu faɗa, kada mu bawa kanmu abun kunya. Tarihi zai sajjala mu a matsayin mu na jailin na farko da wannan rahamar wannan shi'ancin ya zo ta hanyar mu a lokacin mu. Wasu suka sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu duka, ya zo mana a bagas. To wallahi kada mu yi wasa da shi, tarihi zai rubuta mana mummunan sakamako. Wata rana wasu za su tsine mana, su tur da mu, su Allah wadai. In muka gadarwa da 'ya'ya da jikoki wannan fitinar ta ba gaira ba dalili, wannan barakar, wannan saɓanin, wannan gabar, wannan ƙiyayya, wannan ƙin juna, wannan rashin mutunta juna ɗin, wallahi tarihi ba zai mana adalci ba, wanda mu muka siya wa kanmu. Da haka ba mu makara ba, mu yi ƙoƙari mu tausaya junanmu, mu koma kan koyarwar manzo da Ahlul Bait, mu ga ya suka rayu da saɓani, mu ga ya suke mai da martani sanda aka saba da su ko sanda aka ci mutuncinsu, ya suka sadaukar da haƙurinsu da juriyarsu. Fito mu haɗa kai da ƙarfi, mu yadda mu aiki. Wannan shi zai sa Imamul Hujja ya alfahari da mu. Shi yasa Fadimatu Zahri zuciyar Zahra alaihi salam zuciyarta ta yi sanyi. Mu barranta daga maƙiyanta, mu tallata ayyukanta, mu fito da mazlumiyarta. Wannan shine takalifin da ke kanmu. Muna fatan, muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala ya ci gaba da haɗa kanmu, ya kawo ƙarshen wa'annan matsalolin, albarkacin manzo da iyalan gidansa. Amma malamanmu, kira na musamman gare su, manya-manyan malaman, ba tare da kama suna ba, kuna da mas'uliya mai nauyi wajen haƙaƙuwar wannan. Mu almajiranku ne, akwai wasu a gabanmu da yawa, ba mu kai a ce mana malamai ba. Malamanmu suna nan kuma suna ji, kuma na san wannan saƙon zai je gare su. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ina mana nasiha tare da dukkanin girmamawa, tare da dukkanin ƙaddarawa. Wallahi kuna da gudunmawar da za ku bayar wajen daƙile wannan saɓani da rashin fahimta, wannan nisantar juna. Kuna da gudunmawa da rawar da za ku taka mai tsoka wurin haɗa kawukan kan 'yan Shi'a a Najeriya, wanda kowa ya sani musallam in aka haɗu aka yi tafiya guda ɗaya da murya guda ɗaya, kowa ya san natijar da hakan zai bayar. Saɓanin ƙoƙarin faɗaɗa wannan ɓarakar da wannan saɓanin da ke tsakaninmu, kowa ya san irin mafsadar da hakan zai bayar, kuma bayan da za a samu. Kun fi ni sani, sai dai kurin faɗa a babin zikira. Da haka muna roƙo, muna kamun ƙafa, ko muna magiya a madadin ɗalibai ilimi ire-ire na da sauran al'umma 'yan Shi'a da ke Najeriya, ba tare da kallon kowane ɓangare ba. Muna haɗa jagororinmu, malamanmu na Najeriya, su ji tsoron Allah, kuma muna haɗa su dan Allah, dan Amirul Muminina, dan Fadimatu Zahra alaihi salam, dan girman Imamu Hassan al-Mustapha, dan girman Imamu Hussein alaihi salam, dan sujjadar Imamu Zainal Abidina, dan ilimin Imamu Al-Baqir, dan darajar Imamu Sadiq, dan darajar Imamu Musa al-Kazim, dan darajar Aliyu Rida, dan darajar Muhammad al-Jawad, dan girma da isa ta Ali al-Hadi, dan matsayi na Hassan al-Askari, dan darajar Imam al-Hujja, dan Abul Fadl al-Abbas, dan Ummul Banin, dan shahidan Karbala, dan girman maraji'anmu gabaki ɗaya masu girma. Muna haɗa ku da Allah da waɗannan bayan, ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku, ku yi aiki tare, ku samar mana da gaba da dandalin da wannan matsalolin za su zama tarihi. Mu yi wa juna afuwa, a yafe wa juna, a yi wa juna uzuri. Afallahu amma salaf.
Kar a kalli abubuwan da suka faru a baya. A haɗu a yi aiki, a fitar da hanya, haɗi, mawƙifi guda ɗaya da zai amfani mazhaban nan, wanda za mu yi alfahari da shi, ‘ya'ya da jikoki za mu ce kun bar mana abin da tarihi ba zai manta da ku ba. Amma wallahi kuka tafi kuka bar mu akan wannan kaɗin ya ci gaba, to ba ku bar mana abin da za mu yi alfahari da ku ba. Lallai ne a yi wa juna afuwa, masalihi na ɗaiɗaiku wanda duk aka saba wa yayi haƙuri. Kun san me nake faɗa, kun san da yaren da nake magana tare da dukkan girmamawa, kuma kun san me ya kamata ku yi, kuma kun fi ni sanin hanyar da ya kamata a bi. Wannan ina magana da yawun duk irin wanda wannan abun ya dame shi, cewa ku ji tsoron Allah, ku taimaka mana, ku kama hannunmu, ku samu mana da mafita. Ina da tabbacin Imamul Huda zai shiga cikin lamarin ɗin. Wannan nasiha ce ga junanmu baki ɗaya. A ƙarshe za mu rufe da godiya farko ga Ubangiji, kamar yadda na faɗa da farko, da ya raya mu har ya kai mu wannan lokaci ɗin. Godiya ta musamman musamman ga wasu daga cikin manya-manyan malamai da suka ba da lokutansu ba tare da kama suna ba, duk da wasu ya kamata in kama sunansu, irin su Fadilati Sheikh Khidir, irin su Malam Sheikh Nuhu Alkanawi, irin su Sheikh Malam Tahir Bauchi, irin su Sheikh Malam Ismail Alfarmakwanni, da ɗaya daga cikin 'yan uwa ɗaliban ilimi da ke Hauza Ilmiya a nan Karbala, Sheikh Isa Abdulrahman, irin su Sheikh Ibrahim Abdallah, Hujjatul Islam wal Muslimin, da ma babban sakatarenmu na wannan mu'assasa, Sheikh Isa Aliyu Salim Muhammad, waɗanda kowannen su ya ba da lokacin shi da gudunmuwarsa suka yi mana karatuttuka a cikin wannan dandali da al'umma suka amfana. Muna godiya matuƙa da gaske, muna roƙon Ubangiji Allah Ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan. Sauran waɗanda ma ban kira sunansu ba duka, Allah Ta'ala ya saka kowa da alkhairin shi. Masu bibiyan wannan shafi da masu liking da masu sharing da masu following duka, muna fatan Allah ya sa mu cikin rundunar man dalla alal khair ka fa'ilihi. Dan uwa masu taimaka mana wajen gudanar da wannan shafi, musamman Malam Ali Alkasim, wanda kusan kashi 70 na ɗawainiyar wannan shafin shi ke kula da shi, Malam Ibrahim Abba da sauran 'yan uwa da suke taimakawa, muna godiya, muna fatan Allah Ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gabaki ɗaya. Inda muka yi kurakurai, Ubangiji Allah Ta'ala ya yafe mana. Inda muka yi daidai kuma, Allah Ta'ala ya haɗa mu a cikin lada ɗin. Alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata, ya samu cikin waɗanda ake ‘yantawa a cikin wannan wata, ya yaye matsalolinmu, ya gafarta zunubanmu, ya yaye mana dukkan damuwanmu, ya ba ƙasarmu lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana ɗaukinsa, ya kawo mana mafita, ya taimaki malamanmu na gida da na waje, ya haɗa kanmu, ya kawo mana tallafinsa da taufiƙinsa. Wannan mazlumiyar mazhaba, Ubangiji Allah Ta'ala ya haskaka al'umma da ita, ya sa su fahimce ta, ya sa su gano ita ce tsira, ita ce mafitarsu. Alƙur'ani da tsarin shi da Ahlul Baiti, al'umma ba su da mafitar da ya wuce wannan. Mun faɗa kuma muna ƙara faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Al'umma tana son sa'ida, tana son dacewa da nutsuwa da tsira duniya da lahira, sai ta koma wa Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Wannan bakin da baya ƙarya ne ya faɗa, wahayi ne. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Muna ƙara godiya ga Ubangiji akan wannan taufiƙin da ya mana. Allah Ta'ala ya sa ya kadarta muna cikin waɗanda za mu ƙara ribatar wannan garaɓasar a shekara mai zuwa. In kuma ta zamanto ta ƙarshen mu, muna fatan Allah Ta'ala ya karɓi dan kaɗan ɗin da muka aiwatar, ya tabbatar da mu akan wilayar Ahlul Baiti, ya kuma tabbatar da mu akan bara'ar maƙiya Ahlul Baiti min al-awwalin ila akhir. Da waɗannan 'yan kalmomi muke rufe karatuka a wannan bayan nufin za a daina karatu a shafin ba, insha Allah bayan sallah ko tun daga ma ranar sallah, sabbin programs da tsare-tsare da karatuttuka na ilmantarwa da wayarwa da faɗakarwa, abin da ya shafi musamman shi'anci bil khusus bil akhas, insha Allah za su ci gaba da zuwa. Muna fatan al'umma za su ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi mai albarka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.